Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhaila na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Safwan da ya isa gida ya fakin ya fito ya ɗauki boy da ke barci ya wuce da shi cikin falo. Ba kowa ya wuce da shi ɗakinsa ya kwantar da shi sannan ya shiga toilet. Ya yi wanka. Bayan ya fito sai ga Salma da sallama ya amsa yana murmushi. Baby Safwan, ashe ka dawo, ina boy? Ga boy na yana barci, wai fushi yake da momi ta ce ba zai zauna a gidanta ba. Shine ya barci a mota. Boy kenan rigima. Ga breakfast ɗinka can na gama shirya maka. Ok madam, mu tafi, ai na gama shiryawa. Sun fito falo, Safwan ya zauna a kan kafet dan shi a rayuwarsa ya fi son zama a dadduma ya ci abinci. Salma ta zuba mishi komai, ita ma ta zuba nata suka soma ci. Safwan ya fara ci kenan ya ji gabansa ya wani mugun faɗuwa. Ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A fili sai ya sunkuyar da kansa ƙasa, nan take Suhaila ta faɗo mishi a rai. Safwan, lafiya ne ka tsaya da cin abincin? Lafiya lau, ya ce mata ya ci gaba da cin abincinsa. Salma ta yi dariyar mugunta a zuciyar ta ce, ɗan iska, ka shigo hannuna ai sai yanda na yi da kai. Salma magani ta sa mishi a cikin abincin saboda ta mallake shi kar ya kula wata ƴa mace sai ita kaɗai. Kiran da momi ta yi masa kenan ta tafi ba tare da izinin shi ba, maganin ta je amsa gun momi dan ta riƙa saka Safwan a abinci yana ci. A tunanin Salma maganin mallaka ne momi ta bata, amma a ɓangaren momi ta yi amfani da Salma ne don ta saka mishi ya ci maganin don biyan nata buƙatar a sauƙaƙe. Suhailat bayan ta isa gida ta tadda Umma a tsakar gida tana jin rediyo. Suhailat, da kin dawo, me kika samo mana kuma yau? Umma, bata wuce 500 ɗin ba, don ita ya ƙara bani. Ya ce in ƙara maneji da ita sai ƙarshen wata zai dinga bani mai yawa. I lalle wannan mutumin Allah dai ya biya shi. Gaskiya yana taimaka mana. 500 kullum ai sai in samu na zubin dashin kulu na 200. Umma kenan, ki bari mu ga kamun ludayinsa. Kar ki je ki shiga dashi a fara rigima da ke. Ai mu rigima ba ta hana mu yin abin da muke so. Akwai wanda zai ɗaga min hankali ne? Ai bashi hanji ne yana cikin uban kowa. Ga abincin ki can ki ɗauka ki ci. Ni ban aje miki na rana ba don na san ba kya nan. To Umma, sai an jima zan ci saboda kin ga an kusa kiran magariba. Ni dai Umma dan Allah ki rage son kuɗin nan. Allah halaka ce babba. Kin ga ke ma kin san sana'ar da kika sani ba mai kyau, ke ma kin san dai sana'ar da kika sani ba mai kyau bace, amma idon ki ya rufe, kin yarda ki sayar min da. Bata ƙarasa ba tace dan ubanki rufe min baki. Wa'azi zaki min? To ki sanya bututu da lasifika. Kenan sai in tsaya ina zuba miki ido. Yanzu idan ba ta haka ba, ta ya za mu riƙa samun kuɗin? Allah ya bani ki a matsayin jari sai in yi wasa da dama ta ko? Suhailat, baƙin ciki za ki riƙa yi min ina samun kuɗi a dalilin ki? To bari ki ji, yanda Allah ya bani ke kyakkyawa, to dole san na samu riba a kanki. Ai ni na yi wauta tuntuni da na ƙi karɓar shawarar Lami, da yanzu na zama hajiya. Za ki tashi ki bani guri ko sai na kwakkwaɗa miki takalmi? A yi ɗinki da ni, kar ki bari na saka miki hannu a jiki, don wallahi sai na kusa karya ki. Suhailat ta miƙe jiki a saɓule tana kuka. Gogon bakin ciki ta shiga ɗaki. Bayan sallar isha'i Safwan yana zaune a falo yana kallon TV. Salma ta fito cikin wasu shegun ƙananan kaya. Sai yauƙi take tana limshe ido ta zauna gefensa tana cewa, Baby, har ka dawo daga masallacin? Tun ɗazu na shigo na leƙa ɗakin ki na ji kina wanka. Ok, na tsaya kimtsawa ne. Yauwa, dama ina son tambaye ka. Ɗazun bayan ka fita sai boy ya farka daga bacci yana ta min rigima wai shi sai na kai shi gidan momi. Zai je wurin baby. To ni abun mamaki ya bani, na san ba wata baby a gidan momi saboda ba yaro ko ɗaya, shine na ce ko momi ce ta yi baƙi a cikin gidan. Safwan ya murmushi ya ce boy yana da rigima. Yau fa ya fara ganin yarinya amma duk ya damu mutane. Ina ga dai so yake ki mashi ƙanwa. Ya magana yana kallon ta yana ‘yar dariya dan ya san ya tsokano rigima. Salma ta tafe baki ta ce, ka san dai ni yanzu ban shirya haihuwa ba, don haka kama daina min maganar nan. Haba Salma, wasu neman haihuwar nan suke amma ke ban san me yasa ba kya so ba. Yi mana, so kake kawai in ta haihuwa kamar kaza, da na yi laushi ka auro yarinya ne kuma na zama cus? To.
To ba zan haihu yanzu ba, sai na huta. Ke dai ba ki da matsala sai ta kishiya. Safwan, ka ga mu bar wannan maganar. Wace ce a gidan Momi boy yake son a kai shi gunta? Wai dole sai kin ji kenan? Yi mana, ina so na san ko wace ce. To yar aiki ce Momi ta samu, yarinya karama. Nan take annurin fuska ya gushe, ta ji gabanta ya faɗi. Yar aiki kuma? Ita dai Momi kullum cikin canja yan aiki take? Wallahi ke dai bari. Sai ma kin ga wannan yarinya ce bata wuce shekara 15 ba. Ga ta karama, ko ɗan jiki ba ta da shi. Hankalin Salma in yayi dubu to ya tashi, amma sai ta ɓoye damuwar ta dan kar ya gane. To baby, goben Allah ya kai mu zan je gidan Momi. Daga nan sai boy ya ga baby ko zai daina rigima. Dan ɗazu da ƙyar lallaɓa shi ya barci. Gaskiya Salma, bana son yawan fitar da kike yi. Ka yi haƙuri dear, daga gidan Momi ba inda zan biya. In ya so yamma sai ka zo ka ɗauke mu. To shikenan, Allah ya kai mu goben lafiya. Amin dear. Washe gari Sayalar ta duk abin da take wa Umma na safe ta nufi gidan aiki. Bayan ta isa, mai gadi ya buɗe mata gate, ta gaishe, sannan ta shige cikin gidan. Ta shiga babban falo ta ga ba kowa a ciki. Ta je ta ɗauki kayan aiki, ta yi shara da mopping, ta shiga cikin kicin shi ma ta gyara shi. Ta yi wanke-wanke, sannan ta shiga toilet ɗin da ke falon duk ta wanke su. Dama ɗakuna huɗu ne a falon, kowanne da bayi a ciki, sannan sai extra toilet a cikin falon. Zuwa ƙarfe 11 duk ta gama gyaran falon duka, ta zauna a kan kafet tana jiran Hajiya ta sako. Lokaci kaɗan da zamanta sai ga Momi ta sako cike da ƙasaita. Fuskar nan nata sai sheƙi take. Ta sa shadda, doguwar riga wadda ta sha aiki. Sannan ta sa ɗan kunnen dam, ta yi ɗauri na tsofaffin 'yan duniya. Ta samu guri ta zauna. Salat ta gaishe ta, ta amsa fuska a sake. Kin gama aikin kenan kika zauna a nan? I Momi, na gama. To tashi mu je ki nuna min na ga aikin naki ko kin iya. Salat ta ce to, ta miƙe tana gaba, Momi na binta a baya. Haka duk ta nuna mata ayyukan da ta yi. Momi cike da murna ta ce, "Wow, gaskiya kin yi aiki mai kyau, sannu da ƙoƙari. Kin karya kuwa?" Eh, na karya. To tashi ki haura sama ki gyara min ɗakina. Salat ta miƙe ta haura sama ta gyara ɗakin Momi. Momi ta zauna tana kallon TV tashar Arewa, sai ga Boy ya buɗe ƙofa ya shigo da gudu ya faɗa jikinta. Oyoyo iya rigima, da fatan ka zo bani kuɗin cefane. Ta ce da shi tana dariya. Salma ta shigo da sallama tana dariya, ta zauna ta gaishe da Momi, ta amsa fuska a sake. Salma, kuna tare da Safwan ne? A'a, Napep na hau muka zo. Oh, yan Safwan ya kawo ki shine ba zai iya ba. Wallahi na ce ya kawo mu amma ya ki, wai shi aiki zai tafi, yayi latti. Ai Safwan akwai kafiya, ba mai canja mishi ra'ayi. Kuma ya ki bari Daddy ya siya min mota, wai saboda bai son yawo. Ai wallahi Momi ki bar ni da shi. Sai na yi maganin shi. Yauwa Salma, kin yi amfani da maganin nan kuwa? Eh, kullum sai na sanya mishi, na safe daban na yamma daban. Yauwa ɗiya albarka. Kafin ya ƙare ki min magana sai na koma gun boka ya bani wani. Dama ya ce in ya ƙare na koma na amshi wani. Momi, ni fa na ga magani muke yi amma ban ga wani canji a gun shi ba. Daɗina da ke Salma, kin cika gaggawa. Ai magani a hankali yake ci mutum, ba wai a lokaci ɗaya ba cikin gaggawa. To shikenan, bari mu zuba ido mu ga lokacin. Yauwa, Daddy ɗinku jibi zai dawo. Wow, ki ce za mu kwashi tsaraba. Sosai ma za ku kwasa, shi yasa nake ta shiryawa dawowarsa. Kin san boka ya bani magani wanda zan dinga saka mishi a ruwan sha da na wanka. To Momi, shi kuma na me? Dota kenan, shi ma na mallaka ne. Sannan duk abin da zan yi wa Safwan ba zai gani ba. Sannan zan yi amfani da Safwan ya dinga tatso min dukiyarsa a hankali. Daga ƙarshe in na gama tatsa na kama kaina, ke ma in zaki cire son Safwan mu haɗa kai don mu ci arziki tare to. Momi, anya zan iya? Ni fa ina son mijina. Ai dama na san ke ce zaki bani matsala. Wallahi banda ni ce na haife ki da na ce ke ba jini na bace. Kwata-kwata baki ɗauki halina ba. Shikenan Momi, ki yi haƙuri, zan yi tunani a kai. Yauwa, da dai ya fi miki. Wai ina boy ya shige ne? Cewar Salma. Ai bai wuce ya haɗu da baby shi a sama ba. Kin san shi da ɗan banzan surutun siya. Yauwa Momi, na ji an ce kin samu 'yar aiki. Yi, kwanan ta 2 da fara aiki. Momi, ke dai kullum canja 'yar aiki? Dota wannan yarinya ce ba ta da wani wayo, ni zan koya mata abubuwa.
Sannan dole sai na yi amfani da ita wajen aiwatar da ƙudurina. Lalle Momi, abin ashe babba ne, sai an shirya. Ba za ki gane ba daughter, sai komai ya kammala sannan. Suhaila ta sauko riƙe da hannun Yasir yana zuba mata surutu. Ita ko sai murmushi take yi. Suhaila ta tsuguna a gaban Momi ta ce mata ta gama komai. Salma da ke chatting a waya ta ɗago kai ta kalli Suhailat, nan take ta ji gabanta ya mummunan faɗuwa. Nan da nan ta ji tsanar Suhailat a cikin zuciyarta. Momi ta ce, "Salma, kin ga mai aikin tawa fa." Salma ta yi dariyar yaƙe wanda ya fi kuka ciwo. Ta ce, "Okay, na ganta." Suhaila ta tashi za ta tafi, Salma ta daka mata tsawa. "Dan ubanki gidanku ba manya ne da ba za ki gaishe ni ba?" Ki yi haƙuri anti, na yi ni. Salma ta ɓalla mata harara. Da ce min da gani so kuwa kawai. Suhaila ta wuce sumi-sumi zuwa ɗakin da Momi ta ware mata. Momi tana jin su bata tanka musu ba. Suhaila tana shiga ɗakin ta dafe ƙirji ta fara karanto addu'o'i saboda ta tsorata da Salma sosai. Ta zauna gefen katifa ta yi tagumi tana tunanin rayuwarta. Sai ga Boy da gudu ya shigo. Kama wa Suhaila da hannu ya ce, "Baby, zo mu je mu yi wasa." Ya soma janta suka fito falo har zuwa harabar gidan. Ya wuce da ita wurin lambu wanda yake ta baya. Ko da suka isa wurin, Suhaila ta yi matuƙar ganin kyan wajen ya burge ta. Ta samu guri ta zauna. Kan cinyar ta ya kwanta Boy. Yana wasa a haka. Ga tsuntsaye suna ta kuka. Ita kuma ta tagumi sai kallonsa take yi, iskar bishiyu suna kaɗa ta. Bayan kamar minti 15 Suhaila ta faɗa duniyar tunanin mahaifinta da irin tsananin kewarsa da take ciki. Nan take ta ji wani ƙamshi mai sanyi ya ratsa ta, kuma shi ne ya dawo da ita duniyar tunanin da take shiga. Ta yi sauri ta juya baya don ta ga mai wannan ƙamshin. Tana juyowa ta ido huɗu da Safwan. Ta yi saurin kau da kanta ta juya. Ji ta duk ta takura, gashi ba hijab a jikinta. Duk ta kasa nutsuwa. Safwan ya ƙaraso kusa da ita ya tsaya yana kallon ta ya ce, "Tunda ba za ki gaishe ni ba, to ni bari in gaishe ki. Ina yini, Suhailat?" Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi ta kuma sunkuyar da kai. Ta amsa masa a sanyaye. Safwan ya yi murmushi ya matsa can kusa da Boy ya zauna a wata kujera. Suhailat ganin ya bata baya ta maza ta miƙe za ta bar gurin. Ji ta ya ce, "Ki kawo min ruwa yanzu." To, ta ce mishi, ta wuce da sauri ta shiga ta ƙofar kicin da ke baya. Dama akwai ƙofa ta kicin wacce za ta fitar da kai farfajiyar gidan ta baya. Ta buɗe firij ta ɗauko ruwa da glass cup ta fito ta wuce wurin lambun ta same shi a inda ta bar shi ta kuma yi mishi sallama. "Ga ruwan," ta ce tare da risinawa. Safwan ya amsa sallama ba tare da ya ɗago ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Sai da ya minti 2 kafin ya ɗago kansa ya kalle ta, ya amshi ruwan da kwaf ɗin sannan ya ce za ta iya tafiya. Suhaila ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya kana ta juya ta tafi ta bar wajen. Bayan sallar azahar Suhaila tana taya Momi shirya abinci a kicin. Ta ɗauka ta wuce dining table ta shirya abincin sannan Momi ta zuba mata nata. Ta ce ta je ta ci. Ta wuce ɗaki ta zauna ta soma ci. Bayan ta gama ta fito ta je ta kwashe kayan da suka gama cin abincin. Ta wanke su. Ta gyara kicin ɗin sannan ta fito falo ta tadda Salma. Momi da Safwan suna hira. Boy kuma ya yi barci a kan kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Ta samu guri can gefe ta zauna a takure tana ji suna ta hirar cikin nishaɗi. Ita kuma Suhaila da hankalinta yana kan TV tana kallo. A haka har aka kira sallar la'asar. Suhaila ta tashi don ta je ta yi sallah. Har ta ita ta dawo ta same su ba wanda ya motsa a cikinsu. Sai ma wata sabuwar hirar suke yi. Ta je ta tsuguna gaban Momi ta ce, "Akwai wani aikin da zan yi ne yanzu?" "A'a babu Suhailat, ina gani ki tafi gida ma. Bana buƙatar komai. Yau na sami 'yan hira." Ta ɗauko kuɗi ta bata 200. "Ga wannan ki kuɗin mota, amma ina so gobe ki zo da wuri don za mu garar gidan duka saboda Alhaji zai dawo jibi. Sannan ki gaya wa ummanki gobe in kin zo kwana za ki saboda da asuba za mu shirya abincin tarbar Alhaji." "To Momi, insha Allahu zan zo da wuri, na gode, Allah ya ƙara buɗi." "Amin." Momi ta amsa cike da jin daɗin addu'arta. Salma ta kalle ta a wulaƙance ta ce, "Ke zan gaya miki, kar ki ƙara saka mana tsummanki ki zo mana gida. Wallahi in kika ƙara zuwa a haka sai na keta su banza ƙazama kawai." Ta ce, "To anti." Suhailat ta amsa mata cikin rawar jiki. Safwan ya miƙe yana gyara agogon hannunsa. "Momi, ni zan wuce masallaci, daga nan zan biya wani guri. Salma, ki tabbatar kin shirya, ina zuwa sai mu wuce." "To, a dawo lafiya," cewar Momi.
Salma ta yatsa ne fuska ta ce, "Sai ka dawo." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.